'Yan sanda wato sun kama Alhassan Doguwa a filin jirgin sama na Kano. Shi dai Alhassan Doguwa ya kasance shi ne shugaban masu rinjaye a zauren majalisar dokoki ta ƙasar nan, mai wakiltar Doguwa. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa 'yan sanda a Kano sun kama shugaban masu rinjaye a majalisar wakilai Alhassan Ado Doguwa. Sannan kuma an yi ram da Ado Doguwa kan zarginsa da hannu wajen kisan kai da ƙona sakatariyar jam'iyyar NNPP. Jami'an tsaro sun kama shi ne a hanyarsa ta zuwa Abuja a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka ka ga mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Salamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Rahotanni da ke zuwa mana sun nuna cewa 'yan sanda sun kama shugaban masu rinjaye a majalisar wakilai, wato Alhassan Ado Doguwa. An kama Doguwa ne kan zargin rawar ganin da ya taka wajen kisan mutane da dama da ƙona sakatariyar wato NNPP a lokacin zaɓen da aka kammala. 'Yan sanda sun tabbatar da cewa aƙalla mutum uku ne aka kashe lokacin da aka cinna wa sakatariyar kamfen ɗin NNPP a Tudun Wada wuta, Daily Trust ta rahoto. Sannan kuma an ƙona mutum biyar har lahira yayin rikicin da ya ɓarke yayin tattara sakamakon zaɓen majalisar wakilai na mazaɓar Doguwa da Tudun Wada, wanda aka ayyana Doguwa a matsayin wanda ya yi nasara. Wata majiya abin dogaro a hukumar 'yan sandan ta sanar da wakilin Daily Trust cewa an kama Doguwa ne a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano yayin da yake shirin hawa jirgin sama zuwa Abuja. Wata majiya ta bayyana cewa rahoto daga shugaban 'yan sanda a Tudun Wada ya bayyana cewa Ado Doguwa da kansa ne jagoranci 'yan daban da suka cinna wa sakatariyar NNPP wuta, inda aka ƙona mutum biyu har lahira. Wata majiya da ta nemi a sakaye sunanta ta ce ya kuma yi amfani da bindigar dogarinsa wajen harbin mutane da dama, saboda haka mun kama shi bisa zargin hannu da kisa da kuma ƙone-ƙone. Yanzu haka yana sashin binciken masu laifi na jihar Kano. Ba a samu jin ta bakin kakakin 'yan sandan jihar Kano ba, wato SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ba don wato baya kuma baya ɗaukar waya da aka kira shi da ita. Da farko dai Doguwa ya ƙaryata zargin da ake masa a wata zantawa da manema labarai 'yan awanni kafin kama shi, sannan ya ce ya ji labarin 'yan sanda na neman sa, amma bai samu gayyata a hukumance ba. Ya kuma ƙaryata zargin cewa ya harbi mutane da dama a rikicin da ya ɓarke, yana mai cewa shi ba ɗan bindiga ba ne, sannan kuma bai san yadda ake harba wato bindiga ba. Mun dai ji a baya cewa an ƙona mutane biyu da ransu yayin da rikicin siyasa ya ɓarke a jihar Kano lokacin zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya. Ubangiji Allah ya kiyaye mu da irin wannan siyasa ta ko a mutu ko a yi rai. Masu yi kuma Ubangiji Allah ya shirye su. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wani tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka ka yi mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.